Uriya na can Barka, sai ya aika ma wani mutum, ana ce masa Ayuba Sani, yau Ayuba Sani, sai ya aika masa a Barka. Suna da wani ƙa'ida, in shi yana ƙarƙashin mulkin Dawudu, to in ana so a zo da mutum a jarabta shi ya yi wani abu a wajen a ƙasa, sai a ce a sawo mutumin a akwati a kawo shi. In aka kawo shi, in ya yi laifi ne, to ba za a buɗe shi ba sai Allah ya yi wahayi cewa a buɗe shi in ya yi laifi ne. In ko sarki na neman shi ne kawai, sai ya ce a turo wani. To da aka je aka gaya wa sarkin, sarkin an ci ya ce a turo mashi Uriya, sai aka sa shi a akwati. Da aka zo da shi, abin da aka so sai bai ba, ya sha, aka buɗe shi, aka mai da shi. Sai Annabi Dawud ya ce ka sake turo shi. Wannan shine kisar da malamai suke cewa, da malam ya ce mana, wa amma qissatu Dawud alaihi salam fala yajibu an yultafata ila ma sadarahu fihi al-ahbariyuna. Wannan kisar kenan. Yace bai kamata ba a saurari wannan labarin. To shi ne wannan ɗin mai raunin kenan a cikin wancan an ban da yau. Yace abin da masu labari suka ciro bai kamata ba a saurari maganar ba. Ban ai an ce sai da Ali da aka karanta kissa, don ka san ba wani muka kabo ba. Da aka karanta kissa ya ce da na kama wanda ya rubuta wannan kissar, zan mai bulala 160. Wanda ya yi wani ƙarfi bulala nawa ake mishi? Eh, ban ji ba, ba su ji ba. 80. To in kai ma annabin Allah ƙage shi, 160 za a maka, 80 times 2. Eh, tun da kai ma annabin Allah ƙage 80, sai Ali sai da ya ce da na kama wanda ya ƙago, to sai na sa abin bulala 160. Shi da wannan da nake faɗa na ƙarshen. To a ƙarshe sai ya zamana a ƙarshe ne Suriya sai ya mutu. Shine wato abin da ya kulla a zuciyarsa, fasta sha'ala, sai ya mutu, sai Suriya ya aure. Kaga ala ayi hal ita ce matar ya aura. To wannan shine hujja na ƙarshe mai rauni. To a nan maganin cewa wa'ancan mutane guda biyu mala'iku ne da suka zo a kan maganin cewa yana da 99 shanu ya ce in ban mai ɗaya, wannan aikin Qur'ani ya zo da nassinsa cewa an yi haka. Amma zanna sai ya zo ya gane ha ko dai abin da shi Allah ke karatu kuma da shi ake zanna sai ya gane, fastaghfara rabbahu, sai ne ga Allah gafara, wa harra raki'an, ya faɗi ya ruku wa ana ya koma zuwa ga Allah, faghfarna lahu zalik wa inna lahu inna la nazilna wa husna ma'a. Sai Allah ya gafarta masa, aka karɓi tubansa a ƙarshe. To saboda haka an ce wai mutane guda uku Allah ya jarabce su, kowa da irin hukuncinsa. Har manzo Allah na cewa hubbiba ilayya min dunyakum salasu at-tibu wan nisa'u wa ju'ilat qurratu ayni fi salat. Ya faɗi wannan ƙarara. To sai Annabi Dawud shi ma akan mata, sai Annabi Yusuf. To waɗannan uku Allah ya jarabce su da mata, kowa da irin jarabtarsa. An dai sanar Annabi Yusuf yadda suka kwashe da Zaliha ko? To shi kuma annabi wane ne da aka ce? Ga Annabi Dawud, ga Annabi Yusufu, to sai shugaba sallallahu alaihi wasallam sai an je kisar nasa. Sai ce me?
نعم، وقوله في نعم فيه أواب.
Ai Allah ya ce awwab, domin abin da na faɗa jiya, su annaba hatta mutane Allah ya ba da wannan girmamawa. In kai sabon Allah ka tuba ba, Allah ba zai ƙyale ka ba. Maimakon ya karɓi tuban sai ya girmama ka ba. In dai ka tuba kyakkyawan tuba ma Allah a laifin da kai, to Allah sai ya baka tukuci. Tunda ka san kai bawa ne kaskantacce, ka nemi tubarsa, ka san shi Ubangiji ne mai gafara, ka nemi gafararsa, sai ci a ce ka ja da maka ba ga kaza kaza. Ko ba a gaya mana ba, wa istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, ku nemi gafara Allah zai gafarta muku. Ba shi kenan ba? Sai aka ce mene? Alaikum bime wa banina wa mene? Duk sakamakon ka nemi tuba Allah. Wa an istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kai a ƙarshe ma, ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Waqara duk ya wuce wannan. Ai Annabi Ibrahim da ya ga furfura a kan shi ya tsiro shi, ce to ba wannan farin abu ba aka ce ai, ya ce Allah ne wannan? Sai ce waqaru, sai ce zidni waqara, ce ka ƙara mu da zuwa ɗan furfura mu dai. Sai ce mene?
نعم.
Sai ce ma'anarsa, ma'ana fattannahu, Allah ya ce ihtabarnahu, mun jarraba Dawuda. Kaga yanzu za ka ɗauki wancan karatu.